Dukkan kiyasin da aka yi sai aka samu nassi ya nuna cewa wannan kiyasin ɓatacce ne ko? To wannan kiyasin ya tabbata ɓatacce. Bari muku misali a fiqihu tukuna inda za ku fahimta, sannan mu tafi babin tauhidi da aƙida. Yanzu Imamu Malik ya ce ya zo cikin tabbataccen hadisi, Annabi ya ce a yanke hannun ɓarawo in ya saci rubu'u dinar, 1 over 4 na dinari, kamar ka ce 2,000 ko 2,500 misali. Sai ma Malik ya ce yanzu ka ga za a ɓata wannan gabar saboda mafi ƙarancin rubu'u dinar. Sai ce to irin wannan ya yi kiyasin shi game da farjin mace. Ba za a halatta farjin mace ta hanyar aure ba sai an ba da mafi ƙarancin rubu'u dinar. Amma ina so ku natsu tukuna. Ya kira wannan gaba farji ma gaba. To wannan ya saci rubu'u dinar a yanke. To waccan farjinta ma ba za a halatta shi da aure ba kamar yadda ba a halatta wannan da yankewa ba. To yanzu kun ga wannan kiyasin, almajirin shi Abdullahi ibn Wahab al-Misri da kanshi ya nuna ai wannan kiyasin kuskure ne. Domin me? Na ɗaya, wannan hannun me shi sata ya yi, mugun abu ya yi, aka ce a ɓata gabar. Shin wannan mata mugun abu ta aka ce a ɓata ta? Sannan wannan ɓata hannun ne, wancan farjin natan an sadu da ita an cire mata budurci da aure, ɓata shi aka yi? To sa'an nan wancan nassi ya zo da shi cewa in ya saci rubu'u dinar a yanke hannu. Hadisi yana nan cikin Bukhari da Muslim da Musnad Imam Ahmad. Shin akwai nassi da ya ce ita ma kada a taɓa farjinta sai rubu'u dinar? Babu. To saboda haka wannan kiyasi ne ma alfariq, kiyasin biyu ba, don haka ya ɓaci. Idan mace ta yadda a bata ₦200 a matsayin sadaki ko ƙasa da haka ko sama da haka, ta yadda a halin ita mai hankali ce, waliyinta ya yadda a halin shi yake riƙe da al'amarinta, aure ya yi. Jama'a, kun ji wannan? To sa'annan sai kuma aka nassoshin da suka goyi bayan tabbatar da auren a haka, sai a ce to don haka wancan kiyasi ya tabbata ɓatacce. To ɗauko nassi. Nassi ya ce Arrahmanu alal arshi stawa. Nassi ya ce yadullahi fauqa aidihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Allah mai rahama ya daidaitu akan al'arshi. Sai su ce dan me za a ce Allah ya daidaitu akan al'arshi bayan ga nassoshi waɗanda suke cewa ma ya kunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum? Din da aka samu mutum uku za su gana, to Allah ne na huɗu. Din da aka samu huɗu za su gana, Allah ne na biyar. Din da aka samu ƙasa ko sama da haka, Allah yana tare da su duk inda suke. Wannan yana nuna Allah yana ko'ina. To sai ka ɗauki wannan a matsayin ƙiyasi na farko da ya da kuma na biyu. Shine na ɗaya, ƙiyasi kai sai aka samu nassi ya nuna ɓacin wannan ƙiyasin. Na biyu, an kawo nassi dangane da Allah na sama, wannan nassi ne ƙarara. Sai ka kawo wani nassi, sai kai ƙoƙarin kai distorting, ka gurɓatar da wancan nassin da shi. To ka sani da cewa wannan mummunan kiyasin naka ya ɓaci. Allah ya sa kuna fahimta abin da nake cewa shine, duk lokacin da nassi ya zo sai kai zo da wani kiyasi, sai kiyasin bai tafi tare da nassin ba, to shi kiyasin ya ɓaci. Na haka ba za a yi irja'in nassin ba, ba za a ce a aje nassin a yi aiki da kiyasin ba. Ina son ku gane karatun Ɗahir Bauchi galibi a wannan yake. Sai ya gama kawo nassi, sai kuma sai zo ya kawo maka falsafa da kiyasi, sai ya buge nassin, sai a kwana akan kiyasin. Na son ku gane wannan.